صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم السبر 15 watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1446, wanda ya daidai 15 ga watan March shekara ta 2005. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a Suratul An'am, aya ta 50, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: قل لا أقول لكم عندي خزائن الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحي إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce masu, ni ban ce muku ina da taskokin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ban sanin gaibi, kuma ban ce muku ni mala'ika ne ba. Abin da nake bi sai abin da aka yi mun wahayinsa. Ka ce masu, shin mai gani zai daidai da makaho? Ko ba kwa tunani? A wannan ayar Allah sai saboda safsafa, wato fita daga maudu'i da tattaunawa daga mahallin niza. Ana kira da al-khuruju an mahallin niza. Fita daga maudu'in da ake tattaunawa, sai an koma ana jayayya akan shakhsiyya. Sai suka fitar da saɓani, matsalar saɓanin su.
Da ma kaza, da ma kaza, abubuwan da ba su da alaka. Ba wani manzon da Allah ya aiko face sai shi ɗan adam. To amma ɗabi'a ne na safsafa'iyye, ɗabi'a ne na waɗanda shaiɗan ya ƙyanƙyashe ƙwai a zuciyansu. In ba su son, ba za su taɓa yadda irin abin da ake cewa kifaɗi, ba za su taɓa yadda an yi, wato su yadda su ce eh sun gane sun yi kuskure ba, sai su ɗaga magana daga ƙabiyar da ake magana zuwa wasu abubuwa daban, galiban zuwa shakhsiyar wanda suke magana da shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce ka ce masu, ai ban ce muku ina da taskokin Allah. Nan wajen in aka ce menene khaza'inullah, abin da yake nufi, in ji malamai, shine duk abin da ƙuduran Allah take da iko da shi a cikin mulkin Allah. Duk abin da Kuduran Allah take da iko da shi a cikin mulkin Allah, to wannan shi ake cewa wato yana cikin khaza'inullah. Kaga ai mallakan duk abin da kuduran Allah ke da iko da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa zaka je yana wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunziluhu illa bi qadrin ma'lum. Kowane abu khaza'in ɗinsa yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuma yana saukewa yadda yake so da ikonsa. A wurare da yawa zaka ji Allah yana faɗi: walau antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la'amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Haka hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ard walakin al-munafiqina la yafqahun. Haka wato khaza'in Allah na bayarwa. To amma fa Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da abin da ya so ga wanda ya so, amma kuma girman abin da Allah ya baiwa bawa, sunan bawa bawa, sunan Allah. Kuma abin da Allah ya baiwa bawa komin kwalinsa takaitacce ne a gefen abin da Allah yake da shi, domin nisbar ta danganta da wanda aka jinginawa ne. Abin da Allah ya mallaka da abin da Allah ya bayar duka na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ga Annabi Sulaiman nan a suratul Sad ko a wa wahabna li Dawud Sulaiman ni'mal abdu innahu awwab idh urida alayhi bil ashi safinatu al jiyad fa qala inni ahbabtu hubba al khair an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab rudduha alayya fatafiqa mashan bis suqi wal a'naq wa laqad fatanna Sulaiman wa alqayna ala kursiyyihi jasadan thumma anab qala rabbi ighfir li wa hab li ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
ملكا لا ينبغي.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك
بغير حساب.
بغير حساب. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. Amma hadda Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi Sulaiman hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab, baya nufin khazainullahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilay wala yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun. Can kuma wala aqulu lakum inni khaza'inullahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu inni malak wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khairan. Duk da haka kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani waje za ka yana cewa Allah ya bashi khaza'in, ko Allah wa ta'ala ya bani mabuɗan khaza'in ɗin ƙasa gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Amma kullum in za ka kalli abin da Allah ya ke da shi, ka gane bambanci tsakanin mutlaq da nisbi. Mallakan Allah mutlaq ne, mallakan bayan Allah nisbi ne, amma nisbi a matsayin jinginawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala a'lamul ghaib, kuma ban san gaibu ba. Wannan mas'alar sanin gaibun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah illa Allah. Haka ga ayoyi nan da suke nuna cewa ba wanda ya san gaibu sai Allah, kamar yadda kuma da ayoyi da suke nuna cewa Allah ya yi itla'in wasu bayinsa a wani daga cikin gaibunsa. Ko alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. Ga su nan dai inda Allah ku yake nuna ya sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya sanar da. To wannan wajen shine mahallin niza'i din shi ma anan daga cikin matsala kasa tahriru mahallin niza. Gaibu kullum aka jingina wa Allah, To ana nufin ilimin Allah. Kamar yadda na ce khaza'inu in aka jingina wa Allah ana nufin mulkin Allah, ko ana nufin abin da Allah ya mallaka. To haka gaibu in aka jingina wa Allah ana nufin ilimin Allah. Yadda Allah ya jingina wa kansa sanin gaibu, haka ya jingina wa kansa sanin shahada. Alimul ghaibi wa shahadatu kabirul muta'al, ko sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Alimul ghaibi wa shahadati, ko sai ka ce shikenan ba wanda ya san shahada saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shine masanin gaibu da shahada. A'a, ba wanda ya san shahada ba ne, amma da sanin bawa da sanin Allah ba sani ne iri ɗaya ba. Sanin Allah sani ne mutlaki, sani ne istiklali da bai ta'allaka da wani abu ba. Sanin bawa kuma sani ne da sanarwan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malamai suke cewa ana bambanta tsakanin al'alimu bil ghaibi da al-mu'allamu bil ghaibi. Allah subhanahu wa ta'ala alimun bil ghaibi ne, wanda Allah ya sanar wani abu na gaibu kuma mu'allamun bil ghaibi ne. Allah ya sanar da shi wani sashin abin da ya so na gaibin Allah subhanahu wataala. Kuma kamar yadda na ce shine wannan mutlak ɗin da nisbi. Watan aka ce mutlak yanke, masanin gaibu sani yanke bare iyaka, da kuma masanin gaibun da Allah ya sanar da shi. Idan Allah ya so sai ya sanar da bawa abin da ya so ya sanar da shi na gaibunsa. To kaga ba za a daidaita sanin Allah har abada da sanin bawan Allah ba. Kuma irin wannan yana nan a cikin Alkur'ani da yawa. Idan mutane ba su gane wannan matsalar ta, kowane abu ya danganta da ina ake jingina ta, ya danganta ana magana a wani mahyayi ne, ana magana a cikin jam'u ne ko ana magana cikin farq ne, ana magana cikin sanin tattara ilimin Allah da komai da komai ne, ko ana magana cikin abin da Allah ya so ya baiwa wasu daga cikin bayinsa ne. Ko ba ga yanan man kana yuridul izzata falillahi al-izzatu jami'an ba. Allah ya yake gaba ɗayanta na Allah ne, ko ba haka Allah ya ce a nan ba? Amma kuma a can ayan da muka karanta da zuhu ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu wa lillahi khaza'inu samawati wal ardi lakinna al-munafiqina la yafqahun yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Ko walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina. Kaga a can Allah ya ce falillahi al-izzatu jami'a, izza gaba ɗaya ta Allah ce, buwaya da galaba. Nan kuma subhanahu wa ta'ala, nan kuma Allah ya ce shi ke da izza, manzansa ke da izza, mu'minai ke da izza. Amma izzar Allah izza ce mutlaka, izzan bayan Allah kuma izza ce muƙayyada, izza ce da izzan Allah. Saboda haka ba abin da ba tanakub a ciki. Allah subhanahu wataala mai iko ne, kamar wajen wafat ne, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, ko sai kuma gaji a wal qahiru fawqa ibadi wa yursulu alaykum hafaza hatta tawaffatu rusuluna, to hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun.
إذا جاء أحدكم
Tawaffatu rusuluna, ko nan an ce Allah ya tawaffal anfusa, nan kuma an ce tawaffatu rusuluna. Allah shine ke karɓar ran lokacin da rai za ta rasu. Can kuma Allah ya ce manzanninsa su suke karɓa, watan mala'iku. Duka dai yana nuna abin da Allah subhanahu wataala ya yi isti'ithari da shi da abin da Allah subhanahu wataala ya zaɓi ya bai wa wani daga cikin bayinsa. Allah subhanahu wataala mai iko akan haka ne. Don haka mafi yawan saɓani da ake ai ta rikici akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda nace ya san gaibu ko bai san gaibu ba, yawanci saboda rashin wannan tahriru mahallin naza ne. In ka ce ai ga manzan Allah ya san kaza, ai ga manzan Allah ya san kaza, ai ga manzan Allah ya san kaza, sai ce ai ba shi suke nufi da gaibu ba. To ai ba akan abu ɗaya kenan ake magana ba. Idan wancan gaibun ne da ba wanda ya sani sai Allah, dama ilimin Allah ba zai taɓa zama daidai da ilimin ba. Idan kuma domin hadisi Na Bukhari, Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce mafatihul gaibi abubuwa guda biyar. Sai ya kawo ayan inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa yunzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Waɗannan su ne mafatihul ghaib, haka hadisin ya ce. To za mu ɗauki wannan hadisin don mu gane menene bambancin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. In an ce Allah shi kaɗai ya san gaibu, shin kuma Allah zai iya itla'in bawansa akan wani abu daga cikin waɗannan? An ce gaibu abubuwa guda biyar. Na farko, sanin ranar tashin kiyama. Ina yawan faɗa wa mutane hadisin da yawancin mutane ke kafa hujja da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ranar tashin kiyama ba. A tsayawa a kalli hadisin da kyau. Da an tsaya an kalli hadisin a natsa, da an ciri wani karatu ƙari akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Mala'ika Jibrilu, wannan karatun ya fi shekara 20 muna yi. Mala'ika Jibrilu ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutuna mutuna, bari dan babu halfiya. Duk abin da ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaskata shi. In ya ce menene kaza, in ya faɗa sai ya ce sadakta. Har Sayyidina Umar ya ce fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Kaga ba su ala jahilin ba ne. Mu riƙe wannan, mu guzurin shi cikin abin da za mu shiga, mu yi guzurin wannan. Ba su ala jahilin ba ne, ba tambayan wanda bai sani ba ne, tambayan wanda ya zo koyar da al'umma addinin ta ne. Innahu Jibrilu atakum yu'allimukum. Duk da duka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to amma ga nan sai aka ce ya zo yana karantar da ku. To mu yi guzurin cewa ba tambayan wanda bai sani ba ne, sai mu je wajen tambayar. Akhbirni anis sa'ati, ba ni labari akan ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Mun ce ba tambayan wanda bai sani ba ko mun faɗa ba tambayan wanda bai sani ba ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Idan da wannan amsan a wajen mala'ika Jibrilu yana nufin rashin sani ne, to da zai tsallaka zuwa wata tambaya ce da. Amma in muka kalli siyakin sai mu gane mala'ika Jibrilu abin da wannan amsan ta nufa a wajensa, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya so ya ce date kaza ne ko rana kaza ne tashin kiyama, saboda halitta sai ta shantake abin da siyaki yake nuni da shi. Dan haka ne ya ce a to haka ne, to faɗa min alamoma, domin wanda bai sani ba ba a tambaye shi alamoma. Faɗa min kaza. Sai ce a'a, ai wanda yake tambaya, wanda ake tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Sai ce to ba na alamominta. Ina fata mun fahimta. To akhbirni an amaratiha, ba na alamominta. Yanzu mutumin da ya ce bai sani ba za ka ce kuma ya faɗa alamoma? Tambayar wanda ya ce bai sani ba, za kuma a tambaye shi a ce to faɗa alamoma bayan ya ce bai sani ba? Saboda haka muna buƙatar mu fahimci wannan da kyau. Wa yunazzilu al-ghaytha, wa yunazzilu al-ghaytha, kuma Allah shi yake sauke ruwan sama. Kowane abu Allah yake yi shi, kowane abu Allah yake yi shi, amma in ya so sai ya sa sababi. Idan sababin ya bayyana sai a jingina wa sababin abu, in sababin ya ɓuya sai a ce Allah ya yi. Amma abin da na sani ka sani a ingantattun hadisai, tun manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a aiko shi da manzanci ba, tun yana shekarun da ake kiran inni da kai ne ƙananan shekaru, ake neman Allah ya shayar da halitta ruwa, ya sauko da ruwan sama, albarkacinsa Allah ya sauko da ruwan sama. Ko wa abyadu yustasqal ghamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatun lil arami.
Ake kallon fuskan shi ana roƙon Allah ya shayar da al'umma ruwan sama don wannan bawan Allah ya shayar da al'umma ruwan sama. Wannan Sayyidina Umar ya ƙara tabbatar mana a cikin hadisi. Wa ya'lamu ma fil arham, wa ya'lamu ma fil arham. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya san abin da ke cikin ciki. Wannan kan ba manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ina yawan faɗi. Sayyidina Abubakar ma ga hadisi nan na Nana Aisha a cikin Muwatta'ul Imam Malik, ya ba ta labarin abin da ke cikin cikin iyalinsa a lokacin da ya zo rasuwa kafin ya rasu. Hadisin inna ma huma akhawaki wa ukhtaki ko? Saboda haka wannan kam sanannen abu ne. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan. Wannan ba gadan ba, ba gadan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsayuwa ɗaya ya faɗa wa sahabbai abin da zai faru har tashin kiyama, haka suka ce. Hadisin Bukhari da Muslim. A tsayuwa ɗaya ya tsaya huɗu ba rana ɗaya, a tsayawa ɗaya ya ba su labarin abin da zai faru har tashin kiyama, ba gadan ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kam a Mu'ta ai gaya musu yayi, ishara yayi. Sahabbansa guda uku duk za su yi shahada a can ko? Ya ce amir ɗinku Zaid ibn Haritha, wa idza usiba ko idza stushhida fa Ja'far, wa idza stushhida fa Abdullah ibn Rawaha. Ga Zaid ibn Haritha nan shine sarkin ku. Idan Zaid ibn Haritha, wato shugaban ku a yaki, idan ya wafati ya shahada, to Ja'far. Idan Ja'far ma ya shahada, to Abdullahi ibn Rawaha. Kaga wannan ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dan ba a taba haka ba. Zai yi wani ya ce a'a, wannan ba bai fita ba, to shi kenan. A Khaibara, da za a Khaibara, ga hadisin Bukhari nan ko na Amir ibn al-Akwa. Ana tafiya sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji yana huda, sai ya tambaya: man hadha al-hadi, wane ne wannan? Sai aka ce mashi Amir ibn al-Akwa. Sai ya ce rahimahullah, Allah ya ji kanshi. Sahabbai suka ce muna jin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kanshi, mun san ba za mu koma tare da shi, mun san ya rasu. Ma'ana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a wannan wajen da za mu je zai rasu, amma bayarwa da fuska latifiya. To shin wannan yana warware cewa Allah ne kadai ya san waɗannan abubuwan? Shin ina so in ce ba Allah ne kadai ya sani ba? Kuskuren da ake yi, ‘yan uwa, mu riƙe wannan, nan ne mahallin nizabi. Sanin Allah da sanin bawan Allah abu biyu ne daban-daban. Sani irin sanin Allah ba wanda ya sani sai Allah. Ina fatan mun fahimta. Sani irin sanin Allah ba wanda ya sani sai Allah. Kuskuren da mutane suke yi, suna jingina, suna kasa bambance wannan abin. Shi sani irin sanin Allah da yake nufi da sanin gaibu, irin wannan sanin, to ba wanda ya san wannan gaibun sai shi. Amma in ba haka ba, yanzu ai ba maganar sanin mafil arhami ba ne, ana nan ana ta gardama. Amma dai shi Bature yayi nisan da yanzu so yake yi ka faɗa masa ma irin yadda kake son ɗan, ka faɗi yadda kake son ɗan, ai maka shi yadda kake so. Mu muna nan muna jayayya, ba wanda ya san mafil arham. Shi kuma yana can yanzu me ake cewa, masana'antan jarirai yake yi, masana'antan jarirai yake yi, injunan ƙyanƙyasan jarirai yake yi. Ka faɗi kamannin da kake so, ka faɗi irin ƙwaƙwalwan da kake so, ka faɗi abubuwan da kake so, ka zaɓa, a sauwaga maka shi haka. To muna buƙatar mu gane wannan ba karo ba ne da nassin Alƙur'ani. A'a, shi irin sanin Allah sai Allah, irin sanin bayi kuma na bayi ne. Irin sanin Allah sani ne daban da.
Duk yadda baki zai ƙoƙarin bayani, misali a irin abubuwan da ake rubuta ɗin nan na arzikinsa, na shawa, na sa'ada, na kaddarar da zai faru da bawa da sauran wannan, duk suna cikin ya'lamu ma fil arhamin, sanin Allah. Da su da ƙari ƙare-ƙare akan wannan, da ƙare-ƙare akan wannan. Saboda kaga kuma sani ne kamar yadda kullum muke faɗi, wanda ba a yi da lokaci, ba a cewa ga abin da ya sani yanzu, ga abin da ya sani an jima, ga abin da ya sani ɗazu. Sani ne guda ɗaya wanda ya dace da sifan Allah kadimi subhanahu wa ta'ala. Saboda wannan shine irin sanin gaibun Allah subhanahu wa ta'ala, ya sha bamban kamar yadda kullum muke faɗi da sanin bayi. Idan ka ce wannan gaibun kake ne, to shi kenan, ba gaibu ɗaya muke magana ba. Akwai gaibun da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da bayinsa, akwai gaibun da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma babu mai sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da ilimi iri ɗaya da ilimin Allah. La aqulu lakum inni khaza'inullahi wa la a'lamu al-ghaib. Wala aqulu lakum inni malak. Kuma ba na ce muku ni manzo, ba na ce muku ni mala'ika ne, afwan. A shine safsaban da na faɗa. Watan safsaba ne suke neman dama a ce an aiko shi mala'ika ba mutum ba. Da ce an yi ban ce muku ni mala'ika ba ne, don da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ya zama mala'ika, ai da ya zama mutum, kamar yadda za mu karanta a baya. Ai da ya zama mutum, don in dai zai zama mala'ika, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sauke shi a ƙasa, ya zama yana tafiya irin na mutane, yana rayuwa irin na mutane, sai su kasa gane mala'ikan ne ko mutum ne. Ko? Ai na gaya mana ko? Saboda imani mai ƙarfi irin na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna zaune sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum ya zo su fira, ya tashi ya tafi. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce musu, ba fa wannan wanda kuke zato wanda kuka sani nan bane. Kun gan shi kaman wane ko? Ba shi bane, mala'ika ne. Ana zaune, ko iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ta gan shi yana fira da wani, ya shigo gida ta ce, ai na ganka da wani. Ce, a kin ganshi, ai mala'ika Jibrilu ne. Ga mutum ta ganshi mutum ana fira, amma ya koma ta ce ya ce mata mala'ika Jibrilu ne. To ai mala'ikan in za a ganshi a cikin suran ɗan adam za a ganshi. Da haka cewa wala aqulu lakum inni malak baya nufin fifita mala'ika, kamar yadda Zamakhshari ya tafi akan aqidansu na Mu'tazila cewa mala'iku sun fi manzanni. Hujjansa kuma na cewa mala'iku sun fi manzanni shine wannan. Wannan baya nuni kwata-kwata da fifikon mala'ika akan manzo. Yana dai gaya mana cewa domin manzan Allah, abinda kawai yake tabbatar mana shine manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda uswa, saboda bayi su sami abin da za su koyi da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi sifofi irin na mutane, ya aiko shi mutum irin mutane, saboda bayi su sami abin da za su yi koyi. In ba haka ba, da koyin ba zai yi ba. Duk da haka su ma sun san cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba mutum ne kaman su ba, wato mutum ne ba irin su ba, sallallahu alaihi wa sallam. In attabi'u illa ma yuha ilai. Ni kam ai ba abin da nake bi sai abin da aka yi mun wahayin shi. Abin da aka yi mun wahayin sa, an gani Allah subhanahu wa ta'ala ne shi kaɗai ne. Wato wannan yana nuna mana himmar ɗaukakan makamin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ya ce maku ina buƙatan zama mala'ika? Ni ɗin da ba ni da wani abu da nake yi, gani ai mala'ika dan ya zama shi dama Allah subhanahu wataala ya tsara shi a tsarin da baya saba wa umarnin Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Ko Allah subhanahu wataala ya tsara mala'ika, ya halicci mala'ika nake nufi, a tsarin da ba zai taɓa iya sako ba, shi musayyari ne. Amma abin mamaki, Shine ɗan adam. Wala aqulu lakum inni malak, amma duk da la aqulu lakum inni malak, in attabi'u illa ma yuha ilayya, duk da la aqulu lakum inni malak, ba na ce muku ni mala'ika ne, amma kuma ba na saba wa Allah a cikin umarnin shi. Gani ni ɗan adam ɗin ne mukhayyar, amma kuma ba na kaucewa daga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kul hal yastawi al-a'ma wal basir? Shin mai hankali da hange wanda yake riskan waɗannan ma'anonin zai yi daidai da makaho ne wanda yake baya gane ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala? Afala tatafakkarun? Shin ba za ku zama masu tunani ba? Na'am.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي، ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi gargaɗi da wannan alƙur'ani ga waɗanda suke tsoron a tashe su a wata rana wanda bayan Allah babu majibincin lamari, babu maceci, domin su ji tsoron Allah. A nan malamai sun yi magana, wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. A ba ya nufin mu'minai suna tsoron a tashe su ranar tashin kiyama. A'a, ba ana nufin suna tsoron a kai su ranar tashin kiyama ko a tashe su ranar tashin kiyama ba. A'a, suna tsoron tashi a ranar da zai zama babu maceci, babu majibinci. Ina fatan mun fahimta. Babu maceci, babu majibinci. Amma in ya zama Allah subhanahu wa ta'ala zai zama majibincinsu a wannan ranan, to babu abin tsoro. So da haka abin da suke tsoro shi ne a ce za su tashi babu wanda zai cece su. To shi kuma a wanda suke tashi ba su da maceci gaba ɗaya, to su ne kafirai. Amma mu'minai ya tabbata ranar tashin kiyama akwai ceto, babu saɓani a cikin wannan. Masu saɓani a kai sai waɗanda suke saɓanin cewan wani aikin mutum zai iya zama dalilin samun karɓuwansa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ƙadariya da sauransu. Amma dukkan mu'minai aljama'a sun yi ijma'i akan cewa ranar tashin kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai umurni ga masu ceto su yi ceto. Saboda haka abin da ake nufi a nan laisa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un, wato shine irin ceton da ake yi ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shine irin ceton da a duniya ɗan adam yake wa waninsa. Da zaka ji Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana rana ne la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'atu, wato rana ce da mutum ba zai iya fansan kansa ba, wani saboda soyayya ba zai iya fansan wani ba, sannan kuma wani ba zai iya ba da wani abu ya fanshi wani ba, watan ba zai fanshe shi saboda wijaha, saboda fuska da matsayi, kuma ba zai iya ba da wani abu ya fanshe shi ba. Da yawa daga mutane wannan ya haifar musu da iskali akan cewa babu ceto, ba wanda zai amfani wani ranar tashin kiyama. To amma wannan zai faru ne idan ba su koma cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wasu ayoyin da Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa wala yashfa'una
Illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Ko kaga ashe Allah subhanahu wataala yana umurni ga ceto da waɗanda man dalladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, yana ba da dama wani yayi ceto da izinin Allah subhanahu wataala, kamar yadda yake a hadisin ceto sannan ne a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Allah subhanahu wataala zai yi umurni ga mu'minai bayan sun shiga aljanna, su ce: "Ya Ubangiji, daɗi ba zai cika mana ba, alhali ga waɗancan mun san su, mutanenmu ga su can a wuta, mu muna nan cikin aljanna. Ai lahum ma yasha'una fiha ɗin nan waladaina mazid, ba ai bai cika ba." Allah subhanahu wataala ya ce: "To ku je wutan ku fitar da duk wanda kuka sani, duk wanda kuka sani." A nan ba magana aiki ake yi ba. Ku je duk wanda kuka san shi ku fito da shi. Su je, Allah ya haramta suwar ɗinsu ga wuta, su shiga wuta amma har yanzu suna aljanna su.
La ilaha illallah.
Ko za su je su shiga wuta amma har yanzu suna aljanna, saboda an shiga aljanna ba a fita. Kaga a wannan lokacin da suka shiga wuta su suna aljanna ne. Su fitar da duk wanda suka sani daga cikin wuta. Sannan su dawo su ce: "Ya Allah, mun fitar da duk wanda muka sani." Ya ce: "To ku je, wanda kuka sami ƙwayan hatsi, ƙwayan tsakuwa, ƙwayan hatsi, kama a ce ƙwayan dawa na imani a zuciyar shi ma ku fito da shi." Su je, duk wanda yake kamar wannan shi ma su fitar da shi. A ce: "To wannan ma ya girma, ku je kai ko wanda yake da ƙwayan zarra na imani shi ma ku fito da shi." Su je su ƙara fito da duk wanda yake da ƙwayan zarra ya rage a zuciyar shi na imani, yana da wani abu na imani, su fito da shi. Sai Allah ya ce: "To kun gama?" Su ce: "Wallahi ya Allah, in dai imani ne to ba mu bar imani a wuta ba. In dai aiki mai kyau ne, in dai aiki mai kyau ne, wanda ya taɓa wani abu mai kyau, to ba mu baro shi a wuta ba." Ya to shikenan, kun yi irin naku, irin naku ba ku yi sai wanda yake da, sai da izinin Allah, kuma sannan sai wanda yake da ɗan wani abu, wani sababi. Ina fatan mun fahimta. Shine bambancin wilayan mu'minai da wilayan kafirai. Wilayan kafirai akan kafirci ne ko a wa ma lidh-dhalimin min hamimin wala shafi'in Yuta.
yuta.
Ma lidh-dhalimin min hamimin wala shafi'in, akan kafirci ne su wilayansu. Amma wanda yake wilayansu akan Allah ne, akan biyayya ga Allah ne, akan addini ne, to su ne waɗannan wanda ake umarni su fitar da duk wanda suka sani, su fitar da duk wanda yake da bayan zarra. Bayan sun gama, sai Allah kuma ya fitar da wasu wanda su kuma kowane irin alkhairi ma ba su taɓa aikatawa, kawai da mahadin mashi'ansa da iradansa da son subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ceto a ranar tashin kiyama tabbatacce ne, ga sunan ma dai matakai ne, dukan su hadisai sun tabbatar da su, tun daga ashafa'atul kubra wacce kowa da kowa zai shiga cikin ta, sannan zuwa shafa'an a na mawkif din tukuna a gaggauta hisabi ga wanda ake son a taimake shi cikin gaggautawa da itiyazu sirati da sauransu, sannan shafa'an ɗaukaka matsayi a cikin aljanna ga wanda matsayinsu bai kai ba, sannan shafa'an shigar da wanda suka cancanci azaba, kar a shigar da su cikin azaba, a mai da su aljanna, sannan shafa'a na ƙarshe na waɗanda sun riga sun shiga wuta ɗin, a je a ciro su daga wuta a mai da su aljanna. Duka waɗannan shafa'a ne tabbatattu, malamai na Ahlus sunna wal jama'a duka sun tabbatar da su. To ala kulli halin, a nan da Allah subhanahu wataala ya ce suna tsoron ranar da babu waliyi da shafi'i koma bayan Allah subhanahu wataala, watan ana nufin idan Allah subhanahu wataala bai yi umarni ba, ka yi musu gargaɗi a don su zama masu tsoron Allah. Za mu takaita haka nan saboda muna da tambayoyi da yawa. Allah ya taimake mu.
Wani ya ce zai iya ajiye azumi daga nan zuwa Kano? To, shi dalilin ajiye azumi ai wahala ne. A ko da yake ita shi wahala la yanḍabit, wato ba a dabt ɗinsa. Shi yasa malamai kawai suka ce tafiya. To amma gaskiya idan tafiyan babu wahala, to mafi kyau ka yi azumi. In baka yi ba, ba za a zarge ka ba. A hadisin Abdullahi Ibn Umar yake hadisin ko Jabir ibn Abdullahi, ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina san Abdullahi Ibn Umar ko Abdullahi ibn Mas'ud, sun kasance suna tafiya, masu shan ruwa ba sa zargin wanda suke azumi, masu azumi ba sa zargin wanda suke shan ruwa. Saboda haka idan mutum yana jin ƙarfi a cikin tafiyansa kamar Hamzatul Aslami, Hamzatul ibn Amr al-Aslami, to babu laifi ya ci abin ya yi azumin sa a cikin tafiya. Amma idan yana tsoron wahala cikin tafiyan, wato tafiya ce mai wahala, to dama shine dalilin shi mashakka din shine asalin dalilin da yasa aka ce a aje azumi. Wannan mutum ne ya je garin da ba musulmai ba, kuma yana cikin halin da babu abin da zai samu ya ci. A taƙaice sai ya yi ƙaryan zai kafirta don ya sami kuɗi ko abin da zai ci. Ya aikata babban haramun. Shi darura ana kaddara shi gwargwadon kadar ɗinsa ne. Darura ana kaddara shi gwargwadon kadar ɗinsa. Darura za ta kai mutum ya faɗi kafirci a zahiri, ya faɗi kafirci, amma yana nan da niyyar shi na zuciyar shi mai kyau. Idan ya ga mutuwa ko irin na in adu fa'ud. Amma wannan kawai dan ka je garin mutane, gaskiya wannan daruran bai kai haka ba, kawai wasa da addini ne wannan. Wani ya tambayi idan mutum yana sallah ya zama dole shafa'i da wuturi ya karanta wasu surori mu'ayyanai? Ba dole ba ne. A wani pastor ne ya yi azumin watan Ramadan, ya sakamakon azuminsa? Ni ban sani ba. Mutum ne ya sayi kaya na 100,000 bai biya ba, sai ya sayar da kayan akan 150,000. Inda ya riga ya saya, an kulla ciniki a matsayin bashi, ai kayansa ne. Kayansa ne. Inda ya riga ya siya ya mallaka, to ai kayan su koma zimmansa, amma zimmansa akan ana bin sa bashi. Saboda haka dan ya sayar ya ci riba ba illa bane. Abin da shari'a ta hana, ka sai da abin da baka mallaka ba. Kaga mutum ya zo yana neman abu, sai ka je dan shi, sai ka saya, sai ka kawo mashi, ba shi kai zaka siya ba, shi ne dama zaka siyan ma, amma sai ka sa riba akan kuɗin nashi sayan, sai ka saya ka sa riba ka kawo mashi, sai ya bada kuɗi, sai ka amfani da kuɗin shi ka je ka biya, ka cire ribanka. To wannan bai halatta ba. Mutum ne yake yarjejeniya da kamfanoni domin ya nema masu wani abu a wajen gwamnati, cewa idan suka samu za su bashi wani abu percentage. Yana masu cike-ciken takardu da sauransu, sannan yana ba da wani ɗan kuɗi ga ma'aikata. To, ba da kuɗi ga ma'aikata dai ka san bai halatta ba. A cike-ciken takardu da sauransu kuma hidima ne, babu laifi wanda ya maka wannan hidiman ka biya shi a shari'ance. Wanda yana cewa yana azumi ya yi mafarki ne, babu laifi, azumin sai nan. Wani na tambayan zai iya ɗaukan allura cikin azumi ko kuma ba da jini? Ai duka ba su da alaƙa da abinci. Ɗaukan allura ko ba da jini ba abinci ba ne, kuma ba su da alaƙa da abinci. Sai dai idan ya zama alluran wanda yake da aiki irin na abinci a jiki ne, to ya zama wannan akwai karhanci cikin haka. Ina tambayan zai iya sallan janaza ba alula? Shi ma ba gane ya ce sallah ba, ai ba a sallah ba alula. Wannan yana da wata ɗabi'a ce da yake so ya daina, ya kasa dainawa.
To Allah Ubangiji ya ba shi ikon bari, sannan kuma ya yawaita istighfari, sannan ya daina zama shi kadai, ya rage zama shi kadai. Idan ya riƙe waɗannan abubuwan, ya tarayya da mutanen kirki, kuma ya daina zama shi kadai, idan ya haɗa waɗannan, ana fatan insha Allah zai daina. Wani yana tambayar hukuncin wanda yake ɗaukan azumi baya ɗaukan azumi tare da mutane. Bai kyauta ba. Abin da shari'a ce umarni da shi shine a ɗauki azumi tare da jama'a, sumu li ru'yatihi wa afṭiru li ru'yatihi. Kuma a haƙƙin, akwai wasu abubuwa da addini yana ɗaura haƙƙin waɗannan abubuwan akan a'imma, sai dai idan shi da kansa ne ya ga watan ɗaukan azumi kuma aka ƙi yadda da shi, kuma ya tabbata ya ga wata, to a nan kaga shi ya zo mashi wajibi ya ɗauki azumi. Amma idan ba haka ba, dole ne ya jira ya ɗauki azumi tare da jama'a idan sun ga wata. Kuma ba wanda aka ce masa dole ya jira shi kanshi sai ya gani da idonsa. Yin sadaka da kuɗin haram. To, tara kuɗi ta haram bai halatta ba. Yin sadaka kuma da kuɗin haram ba zan iya cewa bai halatta ba. Ban san ko an fahimta ba. Saboda ai ya riga ya sami kuɗin. So ka ba shi shawara ya ciyar da kuɗin ta hanya mafi kyau, shi ya fi dacewa. Duk da hadisi ya ce Allah subhanahu wataala mai tsarki ne, baya karɓan abu sai mai tsarki, amma wannan kafin a tara kuɗin ne. Amma in ya riga ya tara, to ba za ka ce kar ya ciyar ta haram, to ya je ya ciyar ta halal, ya kar ya ciyar ta halal, to ya je ya ciyar ta haram. Ai gara ka shajja'a shi akan ciyarwa ta hanyar da take da kyau. Wani na tambaya ko za a iya fitarwa crypto da zakka. Duk abin da yake kuɗi ne, duk abin da yake kuɗi ne kuma ana juya shi, za a yi masa zakka. Da crypto ɗin nan fa da kuɗin takarda ba su da wani bambanci, ba su da wani bambanci. Bambancin su kawai hukuma ta ce ta yarda cewa kuɗi ne. Da hukuma ta yarda ya zama kuɗi. Shi ma kuɗin takardan kawai takarda ce fa, wani kawai ya zo wa rana ɗaya ya rubuta wa wannan ɗaya, ya rubuta wa wannan 10, ya ce su ne kuɗi, kuma shikenan suka zama kuɗi. Watan hukuma. So da hukuma ta yarda ta ce wannan krypton kuɗi ne, shikenan ya zama kuɗi. Kuma ma kuɗin takardan ai shi ma yanzu nisbi ne. Mutum nawa ne suke watanni suna mu'amala cikin miliyon? Baya nufin ba su da kuɗi, suna nan da kuɗi, saboda jihar da take da amanan kuɗin ta ce suna da kuɗin, don haka suna da shi. Wannan ya ce ya inganta mutane su keɓance kansu su yi sahu a gaban mutane? Bai halatta ba, bai halatta ba. Matukan akwai wajen da za a yi sallah a baya, to ya waje ba su sami waje a bayan liman su tsaya su yi sallah. Babu kyau yin sallah a gaban liman sai a babin darura, darurar da watan babu waje kwata-kwata, bayan ya gama cika ba wajen da za a tsaya a baya, to babu laifi a shiga gaban liman a tsaya a yi sallah a duk inda aka sami waje a yi sallah. Allahu a'lam. Har a haka ma malaman Hanabila suna tsanantawa, malaman Malikiya suna cewa idan akwai ha'il, amma ko da ha'il din sai idan baya babu waje. Ba haka nan kawai da san rai mutum ya je ya sami waje gaban liman alhali kuma yana da daman da zai je bayan ya tsaya ya sami waje a bayan liman ba. Wannan addu'a yake nema, kuma muna neman nashi addu'a. Wani ya ce mutum ne yake aikata laifi, sai ya tuba ya daina, sai kuma ya sake dawowa. Wace hanya ya kamata ya bi domin kaucewa? Ya ƙara tuba. In ya sake dawowa ya ƙara tuba, in ya sake dawowa ya ƙara tuba, kar ya gushe yana mai tuba. Matukan yana nan yana tuba, ana sa ran Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yafe masa wannan laifin. Matukan tuban ta gaskiya ce daga zuciyansa yake so ya bar
A wannan laifin, hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Allah yana cewa bawana ya yi laifi. Idan bawa ya tuba, ce bawana ya yi laifi ya kuma nemi gafara na, ya san yana da ubangijin da zai riko da hannunsa in yi tuntuɓe kuma ya yafe masa laifinsa, to ku shaida ku mala'iku na gafarta masa. Ce in ya ƙara irin laifin ko ya ƙara laifi, Allah zai ƙara faɗin haka. In ya ƙara, Allah zai ƙara faɗi. In ya ƙara, sai Allah ya ce kai to ku shaida, tun da dai ya san in yi laifi yana da inda zai zo a gafarta masa, to ya je ma duk abin da zai yi, matukan yana zai zo ya nemi gafara, Allah zai gafarta masa. Amma ba wannan yana nufin cewa mutum ya je ya aikata ma sha'a bane. Duk da hadisin ya ce falyaf'al abdi ma sha'a, to amma ba yana nufin ka je kai ma sha'a ba. Yana nufin a nuna maka girman rahamar Allah, domin aikata laifi da jin cewan ai bari mu aikata kawai, Allah gafurur rahimun ne, to shi kuma raina laifi ne, ɗaya daga cikin manyan kaba'ir ne, saboda haka ba a so. Amma idan bawa ya aikata laifi, lokacin da yake aikata laifin ran shi tarin jaye shi ya kasa sai da ya aikata. To ina yawan faɗin wannan, a shi hukuncin irin wannan kullum ya danganta da a wani lokaci ne mutum ya zo da tambaya. Kafin ya aikata laifin ko bayan ya aikata laifin yana neman tuba. Matukan bayan ya aikata laifi ne, to yana daga cikin manyan kuskure da rashin fiƙihu ka nuna masa Allah ba zai gafarta masa. Muna tuna hadisin mutumin da ya kashe mutane 99 ai ko na Bukhari da Muslim, da ya je wajen wani mutum wanda yake ba faƙihi ba, ya ce mashi ai kai baka da tuba. Ya ce to ba ni da tuba, shikenan bari in ci gaba da barna, na kashe 99, bari in ƙara da kai na 100, tunda ni ma ko na tuba ba tuba. Sai ƙara da shi na 100. Sai ya je ya sami wani malami faƙihi mai ilimi, sai ce eh za ka iya tuba, amma tubanka ba a garin nan ba ne, ba a garin nan ba ne. Tubanka sai ka je gari kaza. Shi yasa bayan Allah suke cewa wajabcin ruko da jagoran da zai shiryar da kai zuwa ga Allah, domin inda ya makara bai zo wajen wannan malamin ba, ko da bai zo wajen wannan malamin ba, da bai sami wannan shiryan ba, da shi dan wuta ne. A yanda hadisin ya karantar, da bai zo wajen wannan bawan Allah ba, da shi dan wuta ne. Saboda da ya zo ya ce tubanka ba a nan ba ne, gari kaza za ka, in ka je cikinsu suna nan suna ibada, ka je ka zauna tare da su, kai ma ka yi ibada, Allah zai yafe maka. Ya kama hanya zai tafi, sai ya rasu a hanya. Kuma inda ya rasu bai yi nisa ba sosai. Sai Allah, sai mala'ikun azaba da mala'ikun rahama suka zo. Mala'ikun azaba suna cewa ai bai je garin ba. Mala'ikun rahama suna ai ya kusa, ya yi niyyar zuwa garin, niyyatul mu'mini kuma ka amalihi ko khairun min amalihi ko ablagu min amalihi. Ai ya yi niyya, tun da ya yi niyya za a sa shi cikin wanda suke can. Sai Allah ya aiko wani mala'ika ya ce je ka raba musu gardama. Wannan fa hadisin Bukhari da Muslim. In aka ce Bukhari da Muslim kuma an gama zance ko? Da ya zo sai ya ce to a ƙirga a gada wani gari ya fi kusa, ya fi kusa da garin da za shi ko ya fi kusa da garin da ya baro. To amma da yake kuma Allah na sanye mashi rahama, kuma gashi Allah ya ce ai shari'an, kuma shari'an ta faro a yanda in an yi azaban zai shiga, kuma Allah baya son ya shiga azaba. Sai Allah ya ce wa garin da za a ɗan matsu, ya ce mata ɗan matsu, sai ta matso, garin ta matso. Sai ya ce wa garin da aka baro ke kuma ɗan matsa, sai ta matsa. Sai Allah ya ba su dama ya ce to a auna a ga da ina aka fi kusa. Sai aka gwada, sai a ga ya fi kusa da garin da za a. Ka ji fa Allah.
Ya ga ce ta shi kenan ɗan aljanna ne. Amin. To saboda haka a malamai suke cewa ka tashi ka je wajen wanda zai riƙe hannunka ya nunar da kai hanyar Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ne ta wannan babin, ba wajibi na farillan fiqh na shari'a da sauransu da aka sani ba. A'a, wajibi ne na kana buƙata da haka. In baka haka, amma fa mutumin kirki, mutumin Allah salihi, Allah ya taimake mu. Ta wannan babin sai ya zama wajibi. A domin wannan mutumin da ya jinkirta zuwa, da ba da bai je ba ma, da ya jinkirta zuwa ma, da sai abin da Allah ya yi. Wannan hadisin yana nuna mana girman rahamar Allah, da in Allah ya so ya ji kai, kamar yadda nake faɗi, in Allah ya so ya rahama ba abin da ba zai yi ba. Ba akwai mutumin da har ran da zai mutu ma sai da ya shirka mafi girma ba, ran mutuwan ma, amma aka tashi ranar tashin kiyama Allah ya ce an yafe maka. A kalli niyyan shi ko ran mutuwa ya ce ya yi wasiya in ya rasu a daddaka naman shi, a gari da shi, a watsa a teku a ranar iska mai ƙarfi don teku ta watsa shi. Wannan duk ya fi laifin da ya rayu yana yi, dai inkarul ba'asi ne wannan, ko ba haka ba? Ya rayu ne yana saban Allah, da ya zo mutuwa sai ya ce ai masa wannan, wai kamar in an yi haka Allah ba zai tashe shi ba kenan, kamar ya jingina wa Allah rashin iya tashin shi kenan aka yi masa haka. Amma aka tashe shi, aka haɗo shi ranar tashin kiyama, Allah ya ce me yasa kai? Ka san shi a wajen Allah da an riga an yi an gama. Mu ne za mu ce to an yi tashin kiyaman ne, ya kaza ya kaza, na a wajen mu ne masu jiya da yau da an jima, wajen Allah duk an yi an gama. Ya ce me yasa kai? Ya ce wallahi tsoron ka ya Allah, saboda na san abin da na yi, tsoron gamuwa da kai. Ya ce to shi kenan, a kai shi aljanna. Don haka idan mutum yana aikata sabon Allah, kar ka rufe mashi kofan gafara, ka bar shi ya ci gaba da tuba. Aznaba abdi wa alima anna lahu rabban yaghfiru dhunuba wa ya'khudhu bi yadihi faltashhadu anni qad ghafartu li abdi. Amma kuma kada ka buɗe wa mai sabo ka nuna ya aikata abin da ya ga dama, shi kuma Allah na da gafara. Hadisin Abdullahi ibn Abbas ne da muka sani radiyallahu anhu. Mutum ne da ubangidansa ya yarda da shi, sai ya haɗa shi da iyalinsa akan ya zama direbanta, ya ruka tuƙa ta. Sai ya fahimci tana aikata mummunan aiki. Ya kamata ya gaya wa mai gidan halin da take ciki. Ina ruwan shi? Tuƙa ta aka ce ya, ina ruwan shi da abin da take aikatawa? Bai shafe shi ba. Ya neman mata gafaran Allah, Allah ya yafe mata, ya suturta ta, Allah ya suturta ta. Ba ruwan shi. In zai iya yi mata nasiha shi da ita, ya nuna mata ta ji tsoron Allah, ta bar wannan abin. Idan ya san yin hakan ba zai ja mashi samun matsala a abincinsa ba, in zai ja masa samun matsala ma, falyughayyirhu bi qalbi. Saboda haka da Allah kar mu zama masu haɗa fitina a cikin gidajen mutane. Ba ruwanmu da irin waɗannan abubuwa, sai dai mu masu addu'a ko kuma mu shiryar da su zuwa ga abin da ya kamata, mu ba su shawaran da ya dace su masu aikatawa. Wannan ya ce ina hukuncin mai yin sallar nafila alhali liman ya tada sallah? Sai ya sauri ya idar ya bi liman. Ba fa ban san ɗaya amsan ba ne. A wannan ya ce ya sai kaya shekaru 2 bai zo ba daga wata ƙasa, ya cire zakka shekaran farko, yanzu ma sai ya cire. Ko shekaran farkon ma ba dole ne ya cire, ko shekaran farkon ma ba dole ne ya cire, amma tunda ya cire Allah ya karɓa. Yanzu ba dole ya cire ba, zai jira har kayan su zo su shiga kasuwa kayan shi, to sannan sai ya fitar musu da zakka. Dan babu tabbas ɗin zuwan su kenan, inda suna zuwa suna kai kawo babu matsala, to wannan. Amma idan wato ba su zo ba, wato da nace ko shekaran farkon ba dole ne ya cire ba, abin da nake nufi, dan kar a ce na ce mutum ba zai cire zakka a cikin dukiyansa ba, abin da nake nufi kayan da kake zaton za su shekaru da yawa ba su iso ba idan ka saye su, ina fata mun fahimta, to babu laifi ka jira isowansu domin ka fitar musu da zakka guda ɗaya.
Ina fatan mun gane. Amma idan misali makalewa suka yi, babu shakka za ka fitar da zakka a farko dan kana zaton za su zo, sai wani dalili ya sa ba su zo ba. Amma ka ba da kuɗi a sai maka kaya, kayan nan zai shekara 10 ko shekara 3 ko 4 kafin ya iso, to za ka iya bari sai ya iso ya shiga hannunka, sannan sai ka haɗa cikin dukiyanka ka fitar masa da zakka. Mutum ne ya ari kuɗi misalin ₦500, sai bayan shekara 7 ko 10 ya zo biya. Zai biya kiman ₦500 na wancan lokacin mana, in dai kiman ya canza ƙwarai. Malamai sun maganganu da yawa akan abin da ake nufi da canji din. Wannan ya ce limamin da ya sami ƙari a cikin sallan tarawih bai yi ba, bayan an sanar da shi ya ce ya sani, ai shi kaɗai ta kama ba mamu. A'a, wato shi tarawih da yake nafila ne, a wajen wasu ba a sujada na sahu a sallar nafila, kamar yadda wajen malaman malikiya ma ana yi amma ba a yi a wasu wurare. Wata akwai wasu wurare da ana yi da wasu wurare da ba a yi. To zai ya faɗo a wuraren da ba a yi din ne, wallahu alam. Amma kamar wajen malaman shafi'iya ba a sujudu sahwi a nafila. Wannan ya ce mutum ne mahaifinsa kafin ya rasu duk ɗansa da zai yi aure bai da inda zai zauna, yakan ce masa ga gida ya je ya zauna, yakan ba shi fili ya je ya gina ya zauna, amma ba tare da yarjejeniya ba. Ai ba da fili ka gina alaman bayarwa ne. Ya yi magana cewa daga baya yaransa wanda suka wasu kuma sai ba a basu ba sai ya rasu. Ai waɗanda duk aka baya fili suka gina suka zauna, ai yana nufin an basu ne. Saboda haka wannan nasu ne, baya cikin abin da za a sa a cikin kuɗin gado. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.